Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da matarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mazaunin ƙauyen Maroki nake Zamfara sun shiga tashin hankali tun bayan da aka rahoto cewa jami'an sojoji da aka girke a ƙauyen sun kashe shanun Bello Turji. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mazaunin ƙauyen Maroki da ke Zamfara sun shiga tashin hankali tun bayan da aka rahoto cewa jami'an tsaro da aka girke a ƙauyen sun kashe shanun Bello Turji. An ce sabon kwamandan rundunar soji da aka girke a ƙauyen Maroki ne ya kashe shanun Bello Turji, lamarin da 'yan ta'addan ya ce ba zai lamunta ba. Fitaccen ɗan jarida Bulama Bukati ya wallafa a shafinsa na S cewa an yi ciniki tsakanin Turji da mazaunan Maroki kan kuɗin da za su biya matsayin diyan kashe shanunsa daga naira miliyan 50 da Bello Turji ya nema daga 'yan ƙauyen. Bukati ya rahoto cewa yanzu an cimma masaya kan mutanen su biya naira miliyan 30. An ce kowane gida za su biya naira 10,000, yayin da duk wani baligi mara aure zai biya naira 2,000. Duk da cewa kwamandan sojojin ya ba mazaunin ƙauyen shawara kada su biya kuɗin tare da alkawarin ba zai kara taɓa shanun Turji ba, tsoron bai bar zukatan 'yan Maroki ba. An rahoto cewa fargabar cewa wa'adin da 'yan ta'addan ya ɗiba na shirin karewa, mazaunan ƙauyen Maroki sun ci gaba da tattara abin da suka yi da shi domin biyan diyar. Mazaunan ƙauyen na tsoro cewa Bello Turji zai iya sadaukar da ukubarsa a kansu idan har sun ki biyan kuɗin ba tare da wani ya cece su ba daga zaluncinsa ba. A halin yanzu dai an ce kimanin 'yan siyasar ƙauyen 15 da wasu masu faɗa aji ke hannun rundunar Bello Turji bayan an yi garkuwa da su a yankin Maroki duk da zaman sojin a wurin. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku rahoton cewa gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya bayyana cewa hare-haren 'yan bindiga ba za su yi nasara ba face sai ya taimakawa wasu mutane da ke cikin al'umma. Da yake magana a taron majalisar jama'a da aka gudanar a Daura a ƙarshen mako, gwamna Radda ya bayyana cewa gwamnatinsa tana taimakawa jama'a don kare yankunansu daga hare-haren 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane da sauran masu aikata laifuka. Taron yana ƙarƙashin shirin da aka yi wa lakabi da tattauna da jama'a tsarin kasafin kuɗaɗen 'yan ƙasa na 2025. Muna da tsarin wadda za mu tallafawa kowane al'umma da ke son kare kanta ta hanyar ba da horo da goyon baya domin fuskanci masu laifi kafin zuwa jami'an tsaro, in ji shi. Gwamnan ya bayar da labari yadda ya ziyarci wani ƙauye da ake kira Samiyar Jino, inda ya shafe tsawon awanni 2 cikin mota kafin ya isa babban titi. Ya ce idan 'yan bindiga sun kai hari a irin waɗannan yanki mai nisa, jami'an tsaro za su ɗauki lokaci mai tsawo kafin su isa ƙauyen domin kai musu ɗauki. Kafin su isa, abin da zai faru tuni ya faru, a kashe mutane kuma a yi garkuwa da wasu, in ji shi. Ya jaddada cewa jami'an tsaro kaɗai ba za su iya magance matsalar tsaro ba saboda ya ce ba su da yawa. Ya bayyana mamakin sa kai yadda maharan ke kashe mutane ba tare da wani yunkurin daga jama'ar gari na kare kansu ba. Gwamna Radda ya kuma gargaɗi cewa biyan kuɗin fansa baya tabbatar da tsira ga wadda aka yi garkuwa da shi. Wasu lokutan sukan karɓi kuɗi amma su kashe mutum, in ji shi. Ya kuma zargi wasu shugabannin al'umma da haɗa baki da 'yan bindiga saboda samun kuɗi. Wani shugaban al'umma a wani ƙauye ya karɓi naira 700,000 daga hannun 'yan bindiga kuma ya bar su suka shiga garinsa inda suka kashe mutane 30, in ji shi. Gwamnan ya kara da cewa gwamnatinsa ta kama wasu mata da malamai da suke baiwa 'yan bindiga bayanai. Duk ɓangaren jama'a kusan suna da hannu a wannan laifuka, in ji shi. Domin magance wannan matsala, ya ce gwamnatinsa ta samar da rundunar tsaro ta sa kai ta al'umma. Ya ce an ba su horo tare da samar musu da bindigogi, rigunan kariya da kayan salke, sannan suna aiki tare da 'yan sanda da sojoji. Haka zalika ya bayyana cewa gwamnatinsa ta samar da babura 700, motoci kiran Hilux 65 da motoci masu sulke 10 don ayyukan tsaro. Hakan kuma ya ce sun kashe miliyoyin naira wajen sayan man fetur da ke kula da motocin ƙananan hukumomi da ke fama da mahara. Mun sayi kayan leken asiri masu inganci wadda har da na'urar 5G domin taimakawa wajen yaki da 'yan bindiga da a cewarsa. Jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yamma da 'yan bindiga da suka jefa al'umma da dama cikin halin ha'ula'i da kunci da tsanani. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.